A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai albarka Rumbun Ilimi, ta cikin shirin ku mai fa'ida Kitabul Akdari, darasi na 20. Alhamdulillahi, daga farkon wannan darasi mun yi magana akan cewa littafin Akdari ya gina shi akan ginshiƙai uku. Ginshiƙin farko shine awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, wanda muka ɗauke shi a gaɓar farko ta shi wannan darasi, wadda aka samu nukuɗoɗi har guda 54 a cikin darussa 11 da suka gabaci wannan, wato daga darasi na 1 har zuwa na 11. Sannan sai muka shiga ginshiƙi na biyu na littafin, wato jigo na biyu na littafin shine mai tsarki, saboda ya ce tasihu imanihi thumma ma'arifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, ya ce ka ahkamin salati wa taharati. To a wajen tsara littafin sai ya fara yin bayani akan abin da ya shafi tsarki, wanda shine muka ce gaba ta biyu ta littafin. A wannan mun samu darussa guda takwas, daga darasi na 12, 13, 14, 15 har zuwa kan na 18, a 19 sun yi magana ne akan abin da ya shafi tsarki, wadda shi ma wannan rukuni na biyu yana da rassa guda bakwai, wato yana da gaɓoɓi guda bakwai. Akwai tsarki, akwai najasa, akwai alwala, akwai wankan janaba, akwai taimama, sai kuma wankan haida, sai kuma wankan jinin haihuwa. Guda bakwai kenan, waɗanda duka su ma jawabai sun gabata. To wannan kuma daga wannan darasi na 20 zuwa abin da ya sawwaƙa, mun shiga gaɓar ƙarshe, rukunin ƙarshe, jigon ƙarshe na wannan littafi, wanda kuma shi ne ya fi muhimmanci a rayuwar musulmi baki ɗaya. Kusan a wannan littafin ma wannan gaɓar ta cinye shafuka masu tarin yawa, tun daga shafi na 53 har zuwa shafi na 132 na wannan littafi akan abin da ya magana kenan, wanda gaba ɗaya littafin daga shafi na 1 zuwa na 52 shine aka yi magana akan abin da ya shafi waɗancan jigogi guda biyu. To a wannan gaba ya yi magana shi ma akan rassa guda tara. Akwai abin da ya shafi lokutan sallah, akwai sharuɗan sallah, akwai farillan sallah, akwai sunnonin sallah, akwai mustahaban sallah, akwai hasken da sallah take da shi, wato darajarta da ƙimarta da nauyinta da kyakkyawan sakamako da ke tare da ita. Sannan kuma akwai magana akan halaye bakwai da ya kamata mai sallah ya sallace su a ɗaya daga ciki. Sannan kuma akwai wajabcin ramuwar sallah da ta kuɓuce. Sannan sai babin mantuwa, idan aka yi mantuwa a sallah ya za a gyara ta. To duka suna cikin wannan jigo na ƙarshe na littafi, wanda yanzu za mu fara magana a kansu idan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama. Saboda haka ina roƙon Allah dace, ya Ubangiji ka sanar da mu abin da zai amfane mu, ya Allah kuma ka ba mu ikon aiki da abin da za mu koya.
Malam ya ce faslun fi auqatis salah, fasali a cikin lokutan sallah. Wannan fasali ya gina shi ne akan ayar da Allah madaukakin sarki ke cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Tabbas sallah ta kasance akan mumini wajibi kuma mai ƙayyadajjen lokaci. Wannan rubutaccen al'amari ne daga Ubangiji. Duk wani abu da zai kawo akan wannan aka gina. Ƙari akan nan kuma wa aqimi salata tarfayin nahari wa zulafan minal layl innal hasanati yudhhibanna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah madaukakin sarki yake cewa wa aqimi salata tarafayin nahari, kuma ku tsayar da sallah a gefen yini, wa zulafan minal laili, da kuma wani yanki na dare. Yace haƙiƙa kyawawan ayyuka suna tafikar da munana. Wannan abin da aka faɗa tunatarwa ce ga waɗanda za su wa'aztu. Wacce ta farko tana cikin suratul Nisa aya ta 103, wannan kuma tana cikin suratul Hud. To bisa wannan ittifaƙan sai aka haɗu cewa dukkan sallah ta farillai guda biyar suna da wasu ƙayyadaddun lokutan da ake so a yi su a kan wannan lokacin. Kowace sallah tana da lokuta guda biyu nata. Akwai lokacin da ake so a yi sallar a ciki wanda ake cewa muktari, zaɓaɓɓen lokaci. Akwai kuma laruri. Waɗannan su ne lokutanta. Wancan da ake cewa lokacin ƙaba'i na ramuko ba a nata ba ne. A lura da cewa dukkan sallar da za a rama to ana rama ta ne bayan lokacinta ya wuce. Amma matuƙar za a yi ta a cikin waɗancan lokuta nata guda biyu to ba ta zama ƙada'i ba, ba ramuwa ba ce ba. Saboda haka dukkan sallah lokuta biyu take da su, lokacin mukutari da na laruri. Matuƙar lokacin ta bai wuce ba to bata zama ramuwa ba. Ana rama ta ne a lokacin da ba nata ba. Alal misali, mutum ne yake da kuɗi kuma ana bin sa bashi. Muƙaddara cewa mutum ana bin sa $500 misali, shi kuma yana da $1,100 a aljihunsa. To kaga idan wannan $1,100 za su shekara nawa a aljihunsa, abin da ya san nasa ne halas malak shine mai $600. Saboda duk lokacin da aka cire wannan $500 ba tasa bace ba. To kamar haka abin yake. Ga za a yi sallan ne idan aka rasa ta a mukutari aka tafi laruri, kaga lokuta biyu kenan, waɗannan su ne nata. Wancan bashi ne ake biya, kuma akan biya ne a lura da duk sallar da za a rama a lokacin wata sallar ake rama ta ba a lokacin ta ba. Ko da ko irin wannan lokacin ya juyo, to wannan na ƴar uwarta ne amma ba nata ba ne ba. In kuma da nata ne, to da idan ka yi ta bata zama ramuwa ba. Wannan ita ce magana. Saboda haka duk sallah tana da wannan. Kuma abin da ake so a wajen mukallafin can da aka ambata tun farkon littafi shine ya san wannan lokacin, ba wai ya hasashe ba. A'a, ana so mutum ya sami shi ilimi, yana da yaƙini. Duk da cewa ka sakankance za a kira sallah alal misali, to ya zama idan aka kira sallar ka san cewa eh lallai wannan lokacin sallah ne, ba ka da kokwanto a kai. Wannan shine abin da ake nema a wajen mukallafi dangane da lokutan sallah. Wanda idan muka shiga cikin karatun nan za mu ga kowace ƙwaya ɗaya wanne ne lokacinta. Malam ya ce alwaktul muhtaru lizuhri min zawali shamsi ila akhiril qama. Ya ce zaɓaɓɓen lokacin sallar azhar Daga karkatar rana ko gotawar rana zuwa ƙarshen ƙama. Me ake nufi da gotawar rana? Shine lokacin da rana ta zo tsakiyar sama, ta hasko tsakiyar kanka, to rana ta je tsaka. Ko yaya ta gota daga gabas zuwa yamma, rana takan fito daga gabas ta yamma. To idan ta zo tsakiya, ko yaya ta gota ta yamma, ta raba tsakiyar kanka kenan. Za ka ga kai kuma a lokacin inuwarka ta fito daga yamma kenan ta koma gabas. To ko yaya ka ga inuwarka a gabanka, ba lokacin da kake taka ta ba, ko yaya ka ga inuwarka a gabanka, to mukutarin sallar azahar ya shiga. Tana iya yiwa wannan lokacin ƙarfe 12 ne, tana iya yiwa 12 da minti 1, tana iya yiwa ƙarfe 12 saura kwata, tana iya yiwa ƙarfe 12 saura minti 10, tana iya yiwa ƙarfe 1, tana iya yiwa ƙarfe 1 da minti 1. Ko ma wane lokaci ne rana ta karkata, to mukutarin sallar azahar ya shiga. Kuma abinda suka zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine an fi so a yi sallah a farkon lokacinta, sai dai idan da zafin rana. An ce ita zafin ranar nan harshe ne na wuta, saboda haka ana so a sanyaya sallar, sai a ɗan jinkirta hucin ranar ya ɗan fara sauka. Sai ce to ila akhirar ƙama, zuwa ƙarshen ƙama. Ƙarshen ƙama shine kuma lokacin da ranar ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya yamma, har inuwarka ta sauka, ya zama tsawonka da tsawon inuwarka sun yi daidai. A daidai lokacin da inuwarka take daidai da tsawonka, to komai gajartar mutum shi ma inuwarsa tana daidai da tsawonsa. Komai tsawon mutum da ya fi ka, shi ma inuwarsa tana daidai da abin ɗinsa. Komai a wannan lokacin inuwarsa daidai take da tsawonsa. Saboda haka da an samu wannan, to mukutari ya ƙare. Tana gotawa ko yaya ne inuwarka ta girme ka a tsayi, to mukutarin sallar la'asar ya shiga. Ita ma an fi so a yi ta a farkon lokaci. Sai ce to wal mukhtaru lil asri, zaɓaɓɓen lokacin sallar la'asar kuma min al qamati ila al isfirar, daga ƙarshen ƙama ɗin, farkon ƙama ɗin shine zuwa fatsi-fatsin rana, rana ta yi fatsi gab da magariba kenan. Irin akwai lokacin da rana take fatsi, ta fara canza launi kafin ta shiga ja, ta tafi ta yi gurubi ta ɓuya. To lokacin da take wannan fatsin kafin ta jirkice ta koma ja shine ƙarshen lokacin sallar la'asar. To lokacin da la'asar kuma ƙarshen ƙama ɗin, in ba a manta ba a karatun an ce menene? Minaz zawali, daga karkata ila akhiril ƙama, zuwa ƙarshen ƙama, mukutarin azahar ya ƙare. Amma ita tana da laruri mai tsawo, saboda larurinta ya haɗe dukkan lokacin sallar la'asar. Saboda ita ayar ai ɗarfai nahar ta ce. To don haka za ta tafi har ƙarshe, larurinta na azahar zai je ya haɗu da larurin la'asar. Shine sai malam ya ce wa daruriyuhuma ila al-ghurubi, wa daruriyuhuma ila al-ghurubi, larurinsu kuma salloli biyu kenan, azahar da la'asar, ila al-ghurubi, har zuwa faɗuwar rana. Shine sai Alfutiyu yake cewa ya rawaito hadisi na Abi Hurairah ta Allah ya da shi, wanda Imam Bukhari ya kawo a littafinsa, cewa duk wanda ya riski raka'a ɗaya kafin faɗuwar rana, to ya riski la'asar. Kenan yanzu zuwa wani lokacin da aka ce maka na laruri ilar group ɗin nan, faɗuwar rana, shikenan ranar bata faɗi ba a cikin lokacin larurin nan, wannan jan ranar kenan, sai mutum ya kabbara sallah, yana ciki ya kammala raka'a ta farko zai yi ta biyu, sai kuma rana ta faɗi, kaga muktarin magariba ya shigo. To hadisi ya ce ya riski la'asar.
Ya yi ta a lokacin larurinta, ba ta zama ƙara'i ba. To amma rana tana faɗuwa da azahar da la'asar sun zama ramuwa. Kaga yanzu lokacin na magariba ne ba na larurinsu ba. Wal mukhtaru lil maghribi qadru ma tusalla fihi ba'da shurutiha. Yace zababben lokacin sallar magariba kuma shine gwargwadon yadda za a sallaci ita sallar magaribar ba'da gurubi shamsu kenan. Bayan rana ta faɗi sai aka yi alwala, aka kabbara, aka sallace ta. Tana iya yiwuwa ku kun sallaci magariba a cikin mintuna 3, wasu sun sallaci magariba a cikin mintuna 5 misali. To da wanda ya yi minti 3 nan shine ƙadar matu sallah ɗinsa, wadda kuma ya je 5 shi ma ƙadar matu sallah ɗinsa kenan. Ba'ada me? Ba'ada shurutiha, bayan an tabbatar da sharuɗanta. Sharuɗan shine shigar lokaci da sauransu da alwala. An kintsa an gama komai. Don haka ne ma za a ga a wasu lokutan, wasu guraren, wasu masallatan idan lokacin azumi ya yi sukan haƙura a kira sallah su sha ruwa, sannan sai su kabbara magariba. Sun shigar da shi cikin me? Tabbatar da sharuɗanta. Kusan za mu ga muna gani a satellite, muna ganin yadda ƙasashen Larabawa suke yi, ciki kuma har ma da Saudi Arabia. A kira sallah, a fara yin iftar, a ɗan sha ɗan mai ɗan zaƙi-zaƙi ko zafi-zafi ko abin da dai ya samu daidai gwargwadon hali, sannan kuma sai a shiga sallah. Ya ce to wal mukhtaru lil isha min magibi shafaqi ila thuluthil layl al awwal. Yace mukhtarin sallar isha kuma shine daga magibi shafaqi, ɓuyan fatsi-fatsin rana bayan ta faɗi. Wasu idan muka lura za mu ga bayan rana ta yi gurubi, wanda Bahaushe ke cewa faɗuwar rana kenan, ɓuya ta zama ta ɓoye maka. To akan ɗan kalli tasirin fatsi-fatsi, duhu bai gama shiga ba kenan. To daga zarar duhu ya gama shiga, kaga fatsi-fatsin nan ya faifaye, to isha ta shiga. Shi yasa zaka ji malamai suke cewa ita magariba ta fi kowace sallah ƙarancin lokaci. Lokacin mukutarinta ba shi da yalwa. Shi yasa zaka ga ake ta ƙoƙarin yin ta da wuri, gwargwadon matu sallah. To daga lokacin da isha ta shiga, mukutari na magariba ya fita. Tana da gajeren mukutari amma tana da dogon laruri. Saboda larurinta yana zuwa shi ma ya haɗu da na isha, kamar yadda larurin azahar yake haɗuwa da na la'asar. Kaga la'asar ba ta da mukutari mai tsawo, ba ta da laruri mai tsawo kamar azahar. To haka ma magariba da isha. Ita magariba ba ta da mukutari mai tsawo amma tana da laruri mai tsawo. Sai ce min magibi shafaƙi, daga ɓuyan wannan shafaƙi ila thuluthil lailil awwal, zuwa 1/3 dare na farko. To kamar da muka gani shi lokacin mukutarin sallar isha yana farawa daga magibi shafaƙi ila thuluthil lailil awwali, daga ɓoyon shafaƙin rana, haske hasken rana bayan ta faɗi, babu ita amma akwai hasken da ake gani. To daga wannan lokacin har 1/3 dare a cikin mukutarin isha ake. Sai ya ce wa daruriyuhuma ila tulu'il fajr, larurinsu magariba, isha har zuwa hudowar alfijir daga 1/3 dare. Daga ɓoyen Fatsi-fatsin rana har zuwa 1 bisa ukun dare a cikin mukutarin sallar isha ake. Sai dai ba a so mutum ya kwanta barci bai yi ta ba. To idan dare ya raba a cikin uku aka ɗauki kaso ɗaya, to mukutarin isha ya fita, kuma larurinta ya shigo ya haɗu da larurin magariba. Haɗuwa suka yi. Larurin magariba ya fara tun daga lokacin da mukutarin isha ya shiga. Ana sallatar magariba mukutarinta ya wuce, kuma na isha ya shigo, tare da sharaɗin cewa isfirar shams, shafaƙi na rana ya ɓuya. Abubuwa biyu ne: an gama magariba, wancan shafaƙin ya ɓata ɗau na rana, to isha ta shigo. To tun daga wannan lokacin magariba mukutarinta ya ƙare. Mukutarinta baya gota wannan lokacin, amma larurinta ya fara, mukutarin isha kuma ya shigo. Saboda haka a lokacin da isha take da mukutari, ita kuma magariba alal larurta za a yi ta. To larurin nata yana wucewa har ya je ya samu na isha, sai su ƙare tare. Su ne malamai suka ce kenan mai sun zama mushtarikataini fil waqti, masu sharing tarayya a cikin lokaci. Saboda isha a magariba tana laruri, isha ta zo ta same ta, sun tafi suna tafiya tare. Wannan tana laruri, wannan tana mukutari, wannan tana laruri, wannan tana mukutari, har kuma su je waccar ma ta fara zama laruri, sai kuma gaba ɗaya larurin nasu ya ƙare, sai su mutu. Wani lokaci suke mutuwa? Ɗulo alfajiri. Larurinsu yana ƙarewa ɗulo alfajiri, alfajiri yana ɗul, shikenan sun fita. Asuba kuma ta shigo. To ita kuma asuba ita kaɗai ce, ba ta tare da kowa a cikin lokaci. Sai aka ce wal muktaru lissuhi min alfajri ila al-isfirar al-a'la wa daruriyuhu ila tulu'i shams. Yace zababben lokacin sallar asuba shine daga fitar alfijir, yayi ɗulu'i, an kira sallah, ya gama fita, an yi sallah, to ana nan a cikin mukutarin har me isfirari. Ba fitowar ranar aka ce ba fa, isfirari irin haskenta tana shirye-shiryen fitowa. Za ka ga gari ya yi sha, ya yi haske, amma babu rana, ba duhu, ba rana kuma. To ƙarshen mukutarin sallar asuba kenan. Ɗan wannan taƙin zuwa hudowar rana shine larurinta. Ɗan lokaci ne ƙanƙani, ba shi da tsawo. Larurinta kenan har rana ta ɗan lu'i, ta ɗan ɓullo. To rana tana ɓullowa ko yaya ne, to gaba ɗaya kuma batun asuba sai mai yawan rai. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin sallah a cikin lokutanta. Sai ya ce wal qada'u fil jami' ma wara'a zalika. To kun ga lokacin kenan da ake magana na uku, amma fa bashi ne. Duk wanda za ka yi wa ƙara'i rance ne, ba nata ba ne, a na wata aka ara aka bata. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga yin ƙara'in sallah. Bala'i ne, masifa ce babba, kamar yadda za mu gani yadda malam zai faɗa yanzu yanzu. Za ka duba duk waɗancan lokuta masu yalwa da aka baka, me kake? Har da za a ce saboda masifa dududu lokaci nawa ake da shi? Duk irin falala da garaɓasa da riba da kariya daga sheɗan da kwaɗaitarwa da musulunci akan sallah, a ce sai an bari ta shiga lokacin laruri. Wani ma kuma ya ce shi kwata-kwata ba zai yi ba, kuma da kayi maganar musulmi ya ce maka shine farko. Wannan al'amari ne da ya kamata mutum ya tsaya yawa kansa faɗa, me kake, menene Allah bai maka ba? Kana kallon berai ga su nan, ya ce wa ƙunu iradatan kasi'ina. Muna kallo yanzu zamani ya zo ana ɗiban birrai a kai su gida a koya musu abubuwan da mutane suke yi, amma ba su isa su yi magana ba, sai dai su kalle ka. Za su yi nishaɗi, za ka ga biri yana tsalle-tsalle yana nishaɗi, amma ba zai iya dariya ba.
kamar yadda za ka yi. To wace irin ni'ima ce Ubangiji bai bamu ba al'umma? Me za mu yi wa Ubangiji? Kuma sallar nan ma fa idan muka yi, kanmu muke yi wa. Saboda a bayan mun samu farin ciki da annashuwa da jin daɗi da hasken zuciya da yalwar arziki a duniya, to a lahira kuma da ita zai bamu aljanna. Amma shi ɗin sai ya hana mu, sai ya nuna maka wannan abin da kake tashi ka je kai sallah saboda shi, idan Ubangiji ya ga dama sai ka zauna ba kai sallar ba kuma ya hana ka, ya za ka yi? Sannan wanda ya je ya yi sallar kuma a zo a bashi wanda ya fi naka. Yana da matuƙar muhimmanci dan Allah dan Annabi mu riƙa daurewa muna taimakon kanmu, kanmu muke taimako, mu taimaki kanmu dan Allah, mu riƙa sallah akan lokaci. Wasu abubuwan na yi mana alƙawari, in dai za mu riƙe sallah dan Allah ba dan wani ba, ba dan mun iya ba, ba dan mun gwanance ba, ba dan mun fi wani ba, to za mu sha mamaki a rayuwa. Za mu ga irin tagomashin da Ubangiji zai bamu. Shi ne ya ce ista'inu bi sabri wassala, ya ce maka tanha anil fashai wal munkar. Shedan ma ya ce in kana yana jin tsoronka. Ga su nan ba za su kirgu ba. Falalar sallah ita ce farkon abin da za a fara maka hisabi. Saboda haka ba ƙaramin masifa ba ce ba. Abin da malam ya ce, man akhara salata hatta karaja waqtuha fa alaihi dhanbun azimun illa an yakuna nasiyan aw na'iman. Wani bala'i ne ya kai wannan? Ya ce wa man akhara salata, duk wanda ya jinkirta sallah hatta kharaja waqtuha, har lokacin ta ya fita, ya ce fa alaihi dhanbun azimun, yana da zunubi mai girma. Su ne waɗanda Allah ya ce fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Allah ya ce azaba, bone, bala'i, masifa ta tabbata akan waɗanda suke wasa da sallah. To me yasa za mu jefa kanmu a cikin wannan masifa? Ka tafi ka je ka gana da Ubangijinka kana jin daɗi, Allah yana farin ciki da kai. Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Daga alwala za ka ji wata annashuwa tana ratsa ka, za ka ji wani sanyi a ranka, ka ji farin ciki da komai. To akwai abin da ya kai wannan daɗi? Me yasa ba za mu daure mu je mu sallah ba akan lokacin ta? Ya ce wa man akara salata hatta karaja waqta, duk wanda ya jinkirta sallah har lokacin ta ya fita, ya ce fa alaihi dhanbun azimun, ya aikata zunubi mai girma, illa an yakuna nasiyan, sai dai idan mantawa yayi, aw na'iman, ko yana cikin barci. Waɗannan su ne biyu. Mu duba saboda girman sallah a fagen daga Annabi da sahabbansa suke, amma Allah ya ce musu wa idza ma'anantum, idan kuka natsu, ya ce fa aqimus sala, ku tsayar da sallah. Ya ce inna salata kanat alal kitaban mawquta. Malam ya ce wala tusalli nafilata ba'da salati subhi ila irtifa'i shams wa ba'da salati al-asri ila salati al-maghrib wa ba'da tulu'il fajri ila al-wirda li na'imin anhu wa inda julusi imamil jumu'ati ala al-munbar wa ba'da al-jumu'ati hatta yakhruja min al-masjid. Sheikh Abdurrahman, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wala tusalli nafilata, ba za a yi sallar nafila ba ba'da salati subhi, bayan an yi sallar asuba, ila irtifa'i shams, har zuwa ɗaukakowar rana. Lokacin ranar ta fito ta kuma ɗaukako sama. Sannan ya ce wa ba'ada salatil asri, da kuma bayan sallar la'asar, ila salatil magribi, zuwa sallar magariba. Ba a nafila tsakanin sallar la'asar da magariba. Bayan an idar da sallar la'asar ba za a yi nafila ba har sai an idar da sallar magariba. Don haka sai ya zama ba a nafila bayan sallar la'asar, sannan ba a nafila kafin sallar magariba, sai dai a yi nafila kafin sallar la'asar da kuma bayan sallar magariba. Wa ba'da tulu'il fajri, sannan bayan fudowar alfijir, mukutarin asuba ya shigo kenan, to babu nafila, sai dai me? Sallar raka'atan alfajri da kuma shafa'i da wutiri ga wanda ya jinkirta.
Ya ce illal wirda lina'imin anhu, ya ce sai dai wurdi ga wanda ya yi barci ga barinsa. Wato idan alfijir ya keto ba za a yi nafila ba, sai dai wanda yake da wani wurdi. Wannan wurdin yana iya zama na addu'o'i ne ko kuma ma wata nafila ce wadda ya saba yi, kamar da malamai masu ƙarin haske suka yi, ya saba yin ta, tana iya yi wa 1/3 dare na ƙarshe, to sai kuma barci ya ɗauke shi har alfijir ya keto bai yi wannan wurdin ba, ma'ana bai yi wannan ibadar da ya saba yi a wannan lokacin ba. To idan alfijir ya keto sai Allah ya sa ya farka kafin a yi sallar asuba, yana da damar da zai yi wannan abin. Abin da yake nufi kenan. Ya ce wa inda julusil imamil jumu'ati alal mumbari, da kuma yayin zaman limamin sallar juma'a akan mumbari. Har idan liman ya shigo masallacin juma'a, limamin juma'a ya hawo mumbari, to ba a so a yi nafila a wani lokacin. Ya ce wa ba'adar juma'a, haka nan bayan an yi sallama sallar juma'a ba a so a yi nafila hatta ya kurje minal masjid, har sai dai ya fita daga masallaci. Kenan idan aka yi sallama na sallar juma'a, to ba a son yin nafila a cikin masallaci a mazhabar malikiya, sai dai waje. Waɗannan su ne lokutan da ba a so a yi nafila a ciki. Sannan kuma shi ya kawo ƙarshen magana akan abin da ya shafi lokutan sallah. Mun gani daga farkon wannan karatu zuwa wannan gaba, Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya gaya mana lokutan da ya kamata a yi sallar azahar, da lokutan da suka fi dacewa a yi sallar la'asar, da lokacin da ya fi dacewa a yi sallar magariba, da lokacin da ya fi dacewa a yi sallar isha, da lokacin da ya fi dacewa a yi sallar asuba, da kuma lokacin da ba a yin nafila. Wannan su ne abubuwan da suka shafi lokaci. Kuma daga farko na faɗa cewa shi mukallafi so ake ya sani, ya san waɗannan lokutan. Kun ga dai ba wasu mai yawa ba ne. Sai a ce maka, a daga wani lokaci zaka fara, kama kaddara ka ɗauki sallar azahar farko, sai ka ce to idan rana ta zo tsakiyar kanka, da zarar ta gota ka ga inuwarka a gabas, sallar azahar ta shiga, kana cikin mukutarinta. So an so ka tashi kai ko da ba a kira sallah ba bisa larura, misali ko tafiya ta kama mutum ya tafi gurin da babu masallaci ma, to ya sani cewa idan rana ta zo tsakiyar kansa, inuwarsa ta sauka zuwa gabas ko yaya ne, azahar ta yi. Daga nan zai ci gaba da kirgawa, ya ci gaba da kirgawa har sai inuwarsa ta yi daidai da tsawonsa. Sai a ce to yanzu la'asar ta fara mukutarinta, azahar kuma ta zama laruri. Sannan da azahar, larurin azahar yana nan, mukutarin la'asar yana nan, suna tafiya suna tafiya har izuwa lokacin da rana ta tafi za ta faɗi. Tana gab da faɗuwa za ka ga ta canza, yanayinta ya canza, ta yi ja. To yanzu la'asar ita ma ta zama laruri. Amma da zarar rana ta faɗi, to da azahar da la'asar kuma sun fita daga laruri, sun zama ramuwa, sun zama bashi. Sai kuma magariba ta shigo yanzu, tunda rana ta faɗi ba a ganinta. To da wannan jan faɗuwar ranar kuma ya goge, babu shi, shafaƙi kenan. Sai kuma ka ce to yanzu mukutarin isha ya shigo. Idan shafaƙin nan, daga wani lokacin da shafaƙi ya ɓuya, ya ɓoye, babu shi, mukutarin isha ya shigo, magariba ta zama laruri. Tana nan a larurinta, isha tana nan a mukutari, har sai dare ya raba 1/3. Magariba tana nan a larurinta, isha tana nan a mukutarinta. To idan 1/3 dare yayi, dare ya raba uku, to kashin farko sai ka ce to ita ma yanzu isha ta shiga laruri. Suna nan tare, larurin magariba yana nan, larurin isha yana nan, suna nan suna tafiya har ɗaya bisa a 2/3 na dare ya ɗauke, har na ƙarshe ma ya shigo, alfijir ya ɗulu ya ɓulo. To da magariba da isha yanzu sun sauka daga kan laruri, su ma sun zama ramuwa. Alfijir yana leƙowa za ka yi raka'atan alfajiri, sai a jira asuba. Asuba tana yi, kana nan a cikin mukutarin sallar asuba, kana nan a cikin mukutarin sallar asuba, kana nan a cikin mukutarin sallar asuba, har zuwa lokacin da gari zai yi sha, To yanzu ka shiga larurin sallar asuba kenan. Rana tana ɗan leƙowa, to ita ma larurin asuba ya ƙare, ta zama ramuwa. Duk yanzu kowaccensu daga lokacin da rana ta ɓulo har zuwa lokacin da za ta je tsakiya ta karkata, to duk sallar da aka yi a wani lokacin ba sallar farilla ba ce, sai dai ko nafila ko kuma ramuwa idan aka tuna. Saboda ita ramuwar sallah ana ramawa a duk lokacin da mutum ya tuna, ba ta da wani ƙayyadadden lokaci. Duk lokacin da ka tuna cewa a ban fai sallar lokaci kaza ba, to ka tashi kai alwala ka yi ta. To shine malam yake cewa duk kuma wanda ya saki ya bar sallah har lokacin ta ya fita ta zama ƙala'i, ya ce to ya aikata zunubi mai girma. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu. Sunana Abubakar Muhammad Tsangarwa. Ko da wani lokaci ina kwaɗaitar da mutane cewa wani littafi Kitabul Akdari yana da fa'ida, yana da muhimmanci. Wanda Ubangiji Allah ya bashi iko ya daure ya sayi kwafi ɗaya ya aje a gidansa. Sannan kuma idan da hali a saya a ɗan kakkai guraren da mutane suke taruwa, masallatai ne, islamiyoyi ne, ɗakunan karatu ne da sauransu, wadda mutane za su iya ɗauka su fa'idantu, su yaye duhun da ke kansu bakin gwargwado, a yi ibada cikin sani. Sannan idan an amfana da wannan karatu, to da Allah a daure a tura wa 'yan uwa da abokan arzika su masu amfana. Sannan idan ana so duk lokacin da muka yi sabon karatu a ji shi ko a gan shi, to a daure a yi subscribe na channel ɗin. Da wannan nake cewa abin da na faɗe shi bisa kuskure, Ubangiji Allah ya yafe. Wanda na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya da ku a cikin ladan da asalin wanda ya wallafa littafin na farko. Har ko da lokaci, naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai tarin albarka, Rumbun Ilimi, ta cikin shirin Kitabul Akdari, darasi na 20. Ubangiji Allah ya ƙaddara saduwarmu a darasi na gaba. Liqa'ul khair.